إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أنه لا إله إلا هو وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، والصلاة والسلام عليه وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم أيها الإخوة. Yau ma mun samu wata dama na cike wannan gibi na Malam Bukhari. Kar dai mu manta game da ainihin tauhidi da muke karantawa. Yau za mu karanci arkanul Islam da kuma arkanul iman, da ma'anar la ilaha illallah, da ma'ana Muhammadu Rasulullah, insha Allah. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس. أركان الإسلام kenan: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. An gina musulunci akan abubuwa guda biyar, rukunai. Akwai shaidarwa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Ma'anar wannan ce la ma'budu bi haqqin illallah, babu wani wanda ya cancanci a bauta mishi, wanda in an bauta mishi za a samu sakamako, sakamako kuma irin wanda ake so, sai Allah. Shi ne yake da haƙƙin a bauta mishi, domin shi ya halicce ka, shi yake baka komai, shi yake tsare ka, shi zai kashe ka, shi zai tashe ka. A gabansa za ka tsaya ranar tashin alkiyama ya maka hisabi. Alheri ya ga alheri, wanda ya shari ya ga shari. Allah ya tsare mu. Don haka wanda yake da irin wannan sifa shi ya kamata, shi ne ya cancanci a bauta mishi. Wanda ko bayi da irin wannan sifa, to bai ma kamata a ma saurare shi ba, balle a ce za a bauta mishi. An gane ko? Yace babu ainihin bautawa da haƙƙi sai shi. Wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam tajibu da'atuhu fima yuballigh anillahi subhanahu wa ta'ala. Yace shi kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wajibi ne a yi marɗa a cikin abin da ya isar saƙon Allah da ya aiko shi. Wannan shine ma'anar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sannan daga cikin shika-shikan musulunci akwai iqami sala, shine mutum yayi sallah kuma ya dawwama akan yinta har ranar da ainihin Allah zai ɗauki ransa. Ba kuma yin sallar kawai ba, ya santa yadda ake yi, irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, don yana cewa: "Sallu kama ra'aytumuni usalli", ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina sallah. Labari ya zo mana ga irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sallah. Idan mutum bai yi irin yadda Annabi yake ba, bai dace ba, sallarsa bata zama karɓaɓɓiya ba, ladan da ake samu a sallah shi ba yi da shi. An gane? A yi tsarki mai kyau, a rabu da najasa, wannan wajibi ne in har mutum yana so sallarsa ta zamo cewa irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan alwala mai kyau irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam wadda ya yi kuma ya karanta, sannan a zo a yi sallah. Domin wanda bai da tsarki bai da alwala, wanda bai da alwala bai da sallah. La salata liman la wudu'a lahu, ba sallah ga wanda bai da alwala, haka kuma babu ainihin sallah ga wanda bai da tsarki. Don haka sai a kiyaye. An gane ko? Ada'uha bi arkaniha, shine mutum ya yi ta da rukunanta, wa wajibatiha, da wajibanta, wal khushu'u fiha, akwai a samu nutsuwa a cikin ainihin sallah. Sannan ainihin shine rukuni na biyu. Wa ita'u zaka, mutum ya ba da zakka. Tajibu zakatu idza malaka al muslim 85 garaman zahaban. Yace idan mutum ya mallaki ainihin gram 85 na zinare, aw ma yu'adiluha minan nuqudi, ko abin da ya daidai da wannan 2.5 na percent na abin da ya samu, shine 1 bisa 40 filmiya minha ba'da sana. Wannan kuma sai shekara ta cika sannan ake bayarwa. Wa gairu nuqudi li kulli minha miqdaru muayyan, abin da ba kuɗi ba kuma yana da abin da ake fitar mishi gwargwadon abin da Allah ya ce a fitar. Wannan shine rukuni na uku daga cikin arkanul Islam. Wa hajjil bait, wanda Allah ya hore mishi kuma ya je haji. Man istata ilaihi sabila, wanda Allah ya hore mishi yake iyawa, ga guzuri, ga lafiya, ga abin da zai bar wa iyalansa, ga kuma hanya tana lafiya. Wanda ya samu irin wannan dama in bai je haji ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya zaɓi irin mutuwar da yake so yayi.
Ko ba Yahude ko ba Nasare. Kaga ma'ana musuluncin shi bai mishi amfani ba kenan. Don me? Saboda ya yarda rukuni ɗaya daga cikin rukunan shika-shikan musulunci. Allah ya sauke. Wa sawm Ramadan, sannan kuma azumin Ramadan yana daga cikin ainihin wannan rukunai, shi ne zuwa faɗuwar rana da niyyar haka. Idan mutum bai yi niyya ba, bai ci abinci ba daga ainihin fitowa alfijir har zuwa faɗuwar rana, ba ya yi niyyar azumi ba ne, bai yi azumi ba, kuma bai da ladan azumi. Dole sai an samu niyya kafin alfijir ya fito. Allah ya samu dace. Wannan su ne rukunai na addinin musulunci guda biyar wanda aka gina musulunci a kansu. In babu ɗaya, to ainihin musuluncin mutum yana tangal-tangal. Nan gane ko? Ana kwatantawa da irin gini wanda ake yi, idan babu rukuni ɗaya, ƙarshe ma ginin faɗuwa zai yi. Shine ainihin kamar in mutum babu zakka a cikin rayuwarsa, kuma Allah ya mallaka mishi abin da zai fitar da zakka, kamar gini ne wanda yake an rushe ɓangaren shi guda. Haka kuma idan ainihin babu ainihin azumi na Ramadan a cikin ainihin rayuwar mutum, wanda kuma ainihin ya cancanci ya yi azumin, babu wata lalura da ta hana shi azumin, shi ma kaman gini ne wanda aka rushe ɓangaren shi guda. Saboda haka sauran sai bi kawai. Allah ya sauke. Arkanul iman. Imani shi ma yana da irin waɗannan rukunai. Shi lalle mu san cewa shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya cikin harkokinsa gaba ɗaya. Sadda ya halicce ka, wani bai kama mishi wani ɓangare ba. Sadda ya halicci duniyar ma baki ɗaya, wani bai riƙe mishi ko da ainihin abin nan reshen itace guda ba. Haka ya ga dama, haka ya yi kayansa shi kaɗai ba tare da wani ba. Ka gane wannan. An gane? Shi ke kashewa, shi ke rayawa, shi ke bayarwa, shi ke hanawa, duk ainihin ka gane ya kaɗaito a cikin waɗannan, a cikin zatinsa da kuma sifofinsa. Dole ka ciro ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, don shine yake cewa: "Taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu abadan." Na bar muku wani abu, in kuka riko da wannan abun har abada ba za ku bata ba. Shine kitaballahi wa sunnati. Littafin Allah shine Alqur'ani, da kuma sunnata, hadisai na wanda ainihin suke ingantattu, wanda suke daga gare ni. In mutum ya riƙe wannan, ya riƙe addinin musulunci. Shi ake kira urwatul wuthqa, shine la ilaha illallah. An gane? Don haka ainihin mutum shi wajibi ne ya gane wannan. Wasifati, haka kuma sifofi, kar ka ɗauki aikin da Allah ne yake yi ka ba wani. A'a, akwai ayyuka waɗanda suka keɓanci Allah ne kawai yake iya su. In ka haɗa Allah da wani a cikin irin wannan aiki, ka yi shirka. Don haka sai ka gane ainihin irin wannan wani irin aiki ne wanda in ba Allah ba babu wanda yake yin su. A matsayinka na musulmi wajibi ne ka gane wannan. Ba wanda zai iya kashe ka sai kwananka ya ƙare. Ba mai iya halittarka, Allah ne ya halicce ka. An gane? Ba mai iya arzuta ka, Allah yake arzuta ka. Ba mai iya ainihin talauta ka, Allah ne zai talauta ka. Sai ka gane wannan. An gane? Don haka kenan ɗaukan ainihin alhakin wasu duk bata taso ba. Ba don wane ba da na samu kaza. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kalmar lau tana buɗe ne ka yi ƙoƙari ka mayar wa Allah, sai ka zauna lafiya. An gane? Rayuwarka ta yi kyau, ka ji daɗin rayuwa, gobe kuma kiyama mutum ya Allah ya samu dace, aljanna ta zama makomar mutum. An fahimci wannan ko? Don haka ainihin wajen ibada, wajen sifa, dole ne a wale wata shirye da kuma tsarin rayuwarka, waye zai tsara maka, akan me kake gudanar da ainihin al'amuranka, shin tsarin Allah kake bi ko tsarin wani kake bi? Shi ma dole ka gane wannan. An gane ko? Allah ya samu dace. Don haka ainihin wajibi ne mutum ya yi imani da Allah, yana daga cikin ainihin rukunai na imani. Wa mala'ikatihi, kuma mutum ya san cewa akwai wata halitta wacce Allah ya yi wadda ake kiransu mala'ika. Ko da bai taɓa ganin ɗaya daga cikin wannan abin da muke karanta, wannan shi Allah ya aiko zuwa ga annabawa, ba ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kawai ba. Wajibi ne mutum ya san akwai irin wannan halitta. Ba imani za a yi bauta musu ba, a'a, ka san da zaman su. Wanda ya ce ba mala'iku ƙarya ne, to ya kafirta, ba musulmi ba ne. Abin da ake so ka gane kenan ana. An gane ko? Ai ka gane cewa su makhluqati ne, ba da wani Allah kuma ya halicce su minan nuri, da haske. An gane? Litanfiza awamiri, Allah ya halicce su ne don ainihin gudanar da umarninsa, su ba sa sabawa Allah. Daga cikin sifofin mala'iku, duk abin da Allah ya ce shi suke yi. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ba sa sabawa Allah cikin umarnin da ya musu, kuma duk abin da za su aikin da ya sa su shi suke yi. An gane? Su suna ma'asumai, ba irin mu ba ne. An fahimta ko? Don haka ainihin har ma lokacin da Allah zai saukar da Annabi Adam ya zama khalifan shi a bayan ƙasa, suke gaya wa Allah, yaya zaka saukar da wanda yake irin wannan?
Ga mu da muke tsarkake ka, muke tasbihi game da ainihin gode maka. An gane? Kamar kenan Allah ya ba su labarin cewa ga irin halin ɗan adam. To don me za a kawo wannan mai sabon Allah? Mu ga mu da duk abin da aka samu shi muke yi. Ai ga alama dai mu irin mu ya cancanci mu zama a irin wannan wuri. Allah ya ce a'a, al'amarin shi ba haka yake ba, abin da ya ga dama shi yake yi. An gane ko? Allah ya samu dace. Sannan kuma mutum ya san akwai littattafai, ba Alkur'ani ne kawai littafin da Allah ya taɓa saukarwa zuwa ga wani annabi ba, a'a, akwai wasu littattafai kafin Alkur'ani, wajibi ne mutum ya imani da su. An gane? Imani da su ko shine ya san daga Allah suke. Abin da yake na canji a cikin su na saɓani shine ba daga Allah ba, amma duk abin da yake ainihin dacewa ce addini ne daga Allah yake. An gane? Kamar Injila, irin Bible ɗin nan, asalinsa Allah ya abin da suka ga dama, ba don komai ba Allah bai yi nufin kare wannan littafi ba. Don me? Saboda ba shine littafin ƙarshe ba. Me yasa ai za a aiko wani annabi wanda zai gyara a cikin abin da suka yi banna akai, abin da suka bata, abin da ya lalace, abin da suka gurbata? An gane ko? Hikimar kenan. To shi ko wannan Alqur'ani shine ƙarshe, Allah ba zai aiko wani annabi ba daga baya in aka gurbata shi ya gyara. An gane? Allah ya yi alkawarin tsare shi, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mutum ya gane cewa akwai irin su Attaura, akwai irin su Zabura, akwai irin su Injila, dukkan su littattafai ne daga Allah. An gane? Ba su kaɗai ba, akwai littattafai irin wanda yake suhu abin nan Musa, Ibrahim wa Musa. Banda ma ainihin wannan littafi, akwai littattafan da aka ba Annabi Musa, kuma akwai littattafan da aka ba Annabi Ibrahim. Dole ne mutum ya imani da waɗannan, wanda Allah ya ba da labarin su da wanda Allah bai bayar ba. Lalle Allah ya aiko annabawa kuma ya ba su shari'a, sun yi aiki da ita. An gane? Ba imani da littafin ba littafin za a je ana bautawa ba, a'a. Imani da mala'ika ba mala'ikan za a je ana bautawa ba. Amma imani da Allah, shi Allah za a bautawa, kar a haɗa shi da kowa wajen bauta. Waɗannan kasan dai da zaman su suna nan. Wal yawmil akhir, kuma mutum ya san duk tsawon rayuwarsa zai mutu, ko ba daɗe ko ba jima, ko daɗi ko wahala, ko tsufa ko ƙuruciya, mutum ya gane dai akwai wata rana da zai zamo ba shi a nan duniyan nan. An gane ko? Wannan imani da ainihin ranar kiyama, kuma ya san cewa in ya mutu nan fa akwai wata rana da Allah zai tayar da shi, ranar da za a yi hisabi. An gane? Saboda haka dole ne mutum ya yi imani da ranar ƙarshe, ranar tashin alkiyama. In aka mutu Allah zai tara mutane ya tambaye su abubuwan da suka yi a nan duniya. Allah ya ba mu sa'a tafiya. Ina ne? Ay yawmul hisab shine ranar bincike, li muhasabatin nasu, don a yi wa mutane abin da ya faɗa. An gane? In bai sani ba ne, kila yayi ne a wajen su ana faɗin haka, to za a yi mar uzuri da jahilci a duniya. In ko ya sake maimaitawa, shikenan ya fita daga musulunci. An gane ko? Saboda haka ainihin wajibi ne mutum ya san cewa akwai wannan rana. Sannan wa tu'minu bil qadar khairihi wa sharrihi, kai imani da kaddara, abin da ya same ka. An gane? In alheri ne ka gode, Allah ya kara maka. In sharri ne ka mayar da al'amari ga Allah, Allah ya yaye maka. Kar ka yadda ka dora ma wani. An gane? Ka ɗau sifa Allah kenan ka ba wani, ka ce eh, wani ma yana iya cutarwa, wani ma yana iya ainihin kashewa, ko wani yana iya rayawa kenan. Sifa ce ta Allah wannan. Imani da kaddara sifa ce ta Ubangiji, kar ka ɗauka ka ba wani. Duk abin da ya same ka, ka yadda daga Allah yake. An gane ko? Shine Annabi yake yaban mumini, yace mumini yana da wani abin sha'awa, abin burgewa. In alheri ya same shi sai ya gode Allah, Allah sai ya kara mishi. In masifa ta same shi sai ya maida al'amarin shi ga Allah, Allah sai ya yaye mishi. Bai ɗauka ya kai ma kowa. An gane? An jefe ni, an samu hannu, duk bata taso ba, ba don su wani ba da na yi kaza, duk bata taso ba, ba su isa ba. An gane? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk duniya da za su taru na farko da ƙarshe akan su cutar da kai akan abin da Allah bai rubuta zai same ka ba, ba su isa ba. Da kuma duk duniya za su taru farkon su da ƙarshe, an gane, wanda aka halitta a baya kenan tun daga zamanin Annabi Adam da waɗanda ba a halitta ba har zuwa ƙarshen tashin alkiyama, duk su taru akan su masoyanka ne, so suke sai ka zama wani abu akan wani abu. Allah ya ce ba su isa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba su isa ba kai. Allah ya riga ya rubuta, in abun dama ba naka ba ne ba zai amfane ka ba, ko mun ƙoƙarin da suke don abin ya amfane ka. Dole ne ka san wannan. An gane ko?
Allah ya samu dace. Ma al-akhdhi bil asbab. Sannan kar mu manta, Allah ne mai kashewa, amma in wani ya burma ma wuka sai a yi kisasi, don ainihin ba zaman hauka ake ba a duniya. Allah ya tsara yadda rayuwa za ta zamo, yadda ba za a cutar da wasu ba. An gane? In wani ya sa wani abu ya tsone ma ido, shi ma sai a cire man nashi idon. In wani ya yanke maka hanci, shi ma sai a yanke nashi. An san dama yana nan a rubuce, amma ainihin saddin zari'a saboda a samu zaman lafiya. In ba shari'a, kowa sai abin da ya ga dama. An gane? Mai ƙarfi sai ya zama shine sarki, amma in akwai shari'a to tana kan kowa, tana sama da kowa. Duk wanda yayi, shari'a za ta taka shi. An gane? Shine shi al-akhdh bil asbab, wanda an-nafs bin nafs wal ayn bil ayn wal anf bil anf. An gane? Su ko ainihin jiro sai ya zama kisas ne. In mutum ya soke ka, in mutum ya mutu, in ya soki wani ya mutu, to sai a kashe shi. Amma in bai mutu ba, shi kuma ba za a ce bari a ɗauko wuka shi ma a burma mishi ba. A'a, ai ba a sani ba, kila in an soke shi shi ya mutu, ko kuma su kan ba irin na wancan ba ne, yanayin ciwon ya saba da ainihin na wancan, kaga an yi zalunci. Saboda haka shi sai a yi kisasi, a ga me ya kamata, rubu'i ne na diya zai bayar, ko sulusi na diya, ko nisfi, ko diyar gaba ɗaya. An ce wanda ya tsone wa mutum idanu biyu gaba ɗaya zai biya diyan mutum ne, kamar ya kashe mutum ne. Wanda ya yanke ma wani azzakari, shi ma diyar mutum zai biya, don ya gama da ainihin wannan mutumin. Ko ba haka ba? Ai ya riga ya kashe shi a raye, abin nan, mutu kwakwai rai kwakwai kenan. Allah ya sauke. Saboda haka akwai irin waɗannan ciwar wuta wanda ake biyan ainihin diya gaba ɗaya. An gane? To sai a yi wannan. Warrada bil qadar khairihi wa sharrihi li'annahu bi taqdirillahi. Yace mutum ya yarda da wannan, ko alheri ko sharri, ya gane cewa Allah ne ya kaddara ainihin wannan ya same shi. Allah ya samu dace. Ma'anar islam wal iman wal ihsan. Yace musulunci abubuwa ne guda uku suka dunkule a wuri guda. Mun karanci biyu, imani da ainihin shi musuluncin kanshi ko rukunansa. An fahimta? To ya ce ainihin akwai wani abu da ake kira kuma ihsani. Zai karantar da mu a bisa wani hadisi na biyu wanda ake karantawa arba'una hadith, wanda Sayyidina Umar aka rawaito hadisin a wurin shi. Yake cewa an Umar radiyallahu anhu qala bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam zata yawmin. Yace Umar ya ce wataran muna zaune a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, istala alaina rajulun, sai ga wani mutum ya bullo mana. An gane? Shadidul bayadu thiyabi, yana da gashi, abin nan, tufafin shi fari fat ne. Abin da yake so ya karantar da mu a nan, kamar yanzu ne ya ɗauko su akwati ya sa. An gane? Shadid suwadi sha'ar, gashin shi kuma baki kirin, kamar yanzu ya fito wanka ya shafa mai ya tsefe gashin shi. Kaga ɗan gari kenan ko? In bako ne za a ga alamar ainihin bakunta a jikin shi na ƙura da ainihin murɗewar gashi. An gane? Sai na Umar ya ce haka mutumin ya bullo ba fes, gashi nan, la yura alaihi atharu safar, babu wata alama ta cewa shi matafiyi ne. An gane? Wala ya'rifuhu minna ahadun, kuma gashi wani bai san shi ba daga cikin mu, domin da dan gari ne da mun san shi. Kaga yan uwantaka irin ta Islama a wancan lokaci, kowa ya damu da kowa, kowa ya san kowa. In wani bai san ka ba, wani ya san ka, wanda suke zaune ainihin wannan majalisi. Wala Allah kuma lokacin ba su da yawa, haka din ne. An gane? Saboda haka kowannen su ya san kowane, da wani ya bullo zai ce wannan wane ne, sai ce amma wannan ba mu san shi ba, kuma gashi bai zo mana da alamu na bakunta ba. An gane? Kila da yana ɗauke da akwati sai ya ce eh, tsofaffin kayan suna ciki ne, ba wani abu na alamar tafiya, ko don bai ɗauke da kaya in ka dubi yanayin yadda magana ta zo, amma kuma ba wanda ya san shi. Hatta jalasa inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zauna zuwa gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa asnada rukubatayhi ila rukubatayhi, sai jingina gwiwar shi a gwiwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana suna kallon juna kenan. An gane? Suna kallon juna da Annabi sallallahu alaihi wasallam, har gwiwarsa ta taba gwiwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa wada kaffaihi ala fakhizaihi, ya dora hannunsa akan shi cinye shi, shi mutumin. An gane? Shi bakon da ya zo sai ya dora hannunsa akan ainihin cinye shi. Wa qala, sai ya ce ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kai Annabi Muhammad, akhbirni anil Islam, ina so in san menene musulunci, gaya mun, ba ni labari ya yake.
Kala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, an gane, an tashhada an la ilaha illallah, ka shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Duk wata ibada ba za ka yi ma wani ba sai Allah. Duk wata ibada ba za ka yi irin taka ba wadda ranka yake so, a'a, sai wadda Allah yake so, wacce ainihin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karantar da kai. An gane, irin ta za ka yi. Yace wannan shine ainihin musulunci. Wa anna Muhammadan rasulullah, kuma ka yadda cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzo ne daga Allah, shi ya kawo maka wannan saƙon. An gane ko? Wa tuqimu sala, kai sallah. An gane, kai ta yin sallah, ka yi ta irin yadda ake so kuma a lokacinta. In kai sallah asubahi yanzu, ta gobe bata yi ba. Don me? Saboda lokacinta bai yi ba, duk saurinka. An gane ko? Dole sai ka jira lokacin da ka yi kafin lokaci gara ka yi bayan lokaci. An gane? Akan samu salloli na larura wanda akan yi su kafin lokaci, kamar ainihin in ruwa ya zo akan haɗa magariba da isha. Matafiyi yakan haɗa ainihin azahar da la'asar. Mara lafiya wanda yake gudun kar ainihin la'asar ta same shi lokacin jikin ya ɗume, azahar na yi, yana iya haɗa azahar da la'asar shi ma. Ana samun irin wannan. An gane? Amma in ba irin waɗannan salloli ba, ba a yin sallah lokacin ta bai yi ba. Kamar filin Arfa, ranar Arfa ana yin sallah azahar da la'asar a lokaci guda. An gane ko? Ka jira lokacin yayi, shine ainihin kowace sallah tana da lokacin ta, kai sallah a lokacin ta. Wato ita zakat, in Allah ya baka dukiya ka fitar, ka ringa fitar da zaka. Annabi yake gaya wannan bako, yana zaune yana jin shiga, kuma su Umar da sauran sahabbai suna jin ainihin wannan abin da yake gudana tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan mutumi. Wata soma Ramadan, kuma in watan azumi ya zo na Ramadan, ka yi ƙoƙari ka azumce shi. An gane? In babu wata lalura a tare da kai, in ba mace ce take haila ko ainihin jinin biki yake zuba a lokacin ba, shine kawai aka ce ka ce azumi. An gane ko? Kuma ainihin mai shayarwa wanda ainihin azumin zai cutar da jaririnta, ko mai ciki ainihin in sai azumi ainihin za ta cutu, wannan duk an ce su tsaya. Ko tsoho wanda bai iyawa, duk akwai lalura wacce take hana azumi. Amma in ba ɗaya daga cikin waɗannan lalurai suka same ka ba, ka yi azumi. Wata hujjal bai, kuma in Allah ya hore ma dukiya ka je haji. In istata'ta ilaihi sabila, in kana iya, in akwai tafarki wanda yake ainihin kai ka samu damar ka je din. Kala, sai wannan bako ya ce sadaqata, ka faɗi gaskiya, yake gaya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Umar ya ce fa ajabna lahu, muka yi ta mamakin wannan mutumi, domin in mu ne abin da ba mu sani ba muka tambaya, ba za mu ce yayi daidai ba. Sai muka ga kaman wannan mutumi kila ya san ma wannan tambayar da yayi kenan, ko ba ka ba? Abinda yake ba mu mamaki, yas'aluhu wa yusaddiquhu, yana tambayar shi kuma yana cewa gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. An gane? Kala, sai bai yi shiru haka ba, sai ya ci gaba. Afa akhbirni anil iman, to menene imani? Ina so in san menene imani. Kala, sai ya ce an tu'mina billahi, kai imani da Allah. An gane? Dokar shi ba za ka tsallake ba, sifar shi ba za ka ɗauka ka ba wani ba, ba za ka faɗa cikin masifa ka kira wani ba. Duk inda ainihin masifa ta zo, Allah za ka kira. An gane ko? Don ka san cewa babu mai yaye maka ita sai shi. Ka gane wannan ce kai imani da Allah wa mala'ikatihi, kuma ka yadda akwai wasu halitta wadda ake kiransu mala'ika. Allah ya halice su, Allah kaɗai ya san adadin su. An gane? Wasu aikin su sujada, wasu aikin su ruku'u, wasu aikin su tasbihi, ga sunan. An gane? Saboda haka ainihin ka yadda akwai su. Wa kutubihi, ka yadda akwai littattafai, ba Alqur'ani kawai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya ma wannan mutumi, kar mu manta fa. Wa rusulihi, ka yadda ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne kawai manzo ba, suna da yawan gaske, wasu ma Allah bai ba da labarin su ba. Ko minhum man qasasna ilayka wa minhum man lam naqsus, wasu ma ban gaya maka cewa ga su ba, saboda ainihin Allah ne kaɗai ya san yawan su. Ka yadda akwai su. Wal yawmil akhir, kuma ka yadda akwai wata rana ta ƙarshe, bayan ta babu wata rana kuma, tafiya ce kawai abadan. An gane? Ba rana ba wata, lissafi ya yanke daga gare ta wannan ranar. Ka yadda akwai ta ranar da za a yi hisabi, a yi bincike, wanda ya aikin alkhairi ya ga alkhairi, wanda ya saba ya ga sharri, Allah ya tsare. Ka yadda akwai wannan. An gane? Wa tu'minu bil qadar, kuma ka yi imani da kaddara, khairihi wa sharrihi, da alkhairi da sharri, ka yadda duk daga Allah ne. Kala, sai ya ce sadaqata, sai ya sake maimaita waccan magana, abin nan da ka faɗi yayi daidai, haka yake. An gane? Har yanzu dai suna cikin mamakin shi don ba su san ko waye ba. Kala, sai ya ce fa akhbirni an sa'a, To menene tashin kiyaman nan, ranan kiyaman nan da kace yawmul akhir, yaushe za a yi? Ka gaya mun. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mal mas'ul anha bi a'lam min as-sa'il. Mas'ul wanda ake tambaya, sa'il kuma mai tambaya. Shi Annabi ya san kowaye. Sai ce ainihin wanda ake tambaya bai fi mai tambaya sani ba, da ni da kai duk ba mu sani ba, al'amarinta yana ga Allah. An gane ko? Saboda haka ainihin sai aka wuce wannan abin nan sadara. Kala sai ya ce fa akhbirni an amaratiha. To tunda haka ne, abu ne a ɓoye, Allah kaɗai ya sani, to yaya menene alamominta? An gane? Wala Allah kafin a yi ta akwai wani abubuwa da zai faru, to gaya mun in akwai su. Kala sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an talidal amatu rabbataha, baiwa ta haifi uwar gijiyarta. Malamai suna fassara shi a rashin, wasu suna fassara shi a rashin da'a na 'ya'ya ga ainihin iyayensu. Yanzu 'ya'yan sun zama su ne iyaye, abin da yake so shi zai yi ko da ubansa baya so, abin da ubansa baya so kuma shi zai yi inda shi yana so. Wasu suna fassara shi da haka. An gane? Yace wannan da ɗaya daga cikin alamomin ta kenan. Wa an tara al-hufata al-urata al-ala ri'a asha yatatawaluna fil bunyan. Zaka ga waɗanda ba su da komai Allah ya arzuta su, duk gine-ginen da ke cikin binni nasu ne. Alama ce ta tashin alkiyama. Yace dacen su ko takalmi ba su da shi, ba su da rigar sawa, aikin su kiwo, amma yanzu gashi sun shigo gari sun gina manya-manyan gidaje, suna ta ainihin abin nan gasa wajen yin dogayen gidaje. Yace in ka ga wannan alamomi ne na tashin alkiyama. An gane ko? Ina ne? Thumma talaka shi, sannan mutumin ya tafi. Falabistu maliyan, sai na zauna na ɗan lokaci. Thumma qala sili, sai Annabi ya ce min, bai ce min wani ba daga cikin ainihin sahabban, ya Umar, ya ce kai Umar, a tadri mani sa'il, ka san mai tambayan nan? Kultu, ya ce sai na ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa su ne suka fi sani, ni ban sani ba. An gani? Yana ne. Qala, sai Annabi ya ce fa innahu Jibril, mala'ika Jibril ne, atakum yu'allimakum dinakum, ya zo ne ya sanar da ku addinin ku, ya sanar da ku menene ainihin musulunci, menene imani, menene tashin kiyama, menene kaddara. An gane? Ai Jibril ne. Kaga kenan ashe waccan magana da yayi da yake cewa sadakta, ka yi gaskiya, ashe lallai haka din ne. Domin ainihin shi malamin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne, shi Allah yake aikowa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sani daga hannunsa ne, kamar ainihin harka ta Qur'ani, in ban da hadisul qudsi wanda Allah yake magana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam direct. An gane ko? Ana samun waɗannan, amma in ban da su waɗannan Alqur'ani gaba ɗaya mala'ika Jibrilu Allah ya aiko ya sanar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Saboda haka ainihin wasu suna cewa an ka dubi birane sai ka ga kusan haka ne. Gidan da ya fi tsawo a birni in ka tambaya na waye, za a gaya mana ɗan ƙauye ne. Ka jaraba haka wata ran. An gane ko? To kiyama ta kusa, tarabatin sa'a. Domin akwai wasu alamomin, wannan ƙanana ne, akwai manya-manya. In shiƙaƙil kamar, wata zai yanke daga sama ya faɗo a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace wannan ɗaya daga cikin alamomin ne. An gane? Akwai dujal da zai zo, akwai Yajuju da Majuju, ko da yake wasu suna fassara su cewa sun riga ma sun zo, domin yadda aka fassara su cewa suna da manyan kunnuwa Yajuju da Majuju, ya ce Turawa ne. Yau duk abin da kai a nan tari in kai gobe yanzu nan ma suna jin abin da kake faɗi. Yace shine girman kunnen su a fahimtar su ma, lallai kawai kiyaman ma kaɗan ne ma ya rage kawai. An gane? Dujal kuma Yahudawa ne. An gane? Suke bin mutane da kuɗi suna halakar da jama'a, ayi kaza, ayi kaza, ayi abin da ransu ya so musu, abin da shaidan ya rawaito musu, shine ainihin suke so duk jama'ar duniya ma a rinka aikatawa. Kuma dujal dama zai zo ya batar da mutane ne, zai game ko ina da ko ina. An gane? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Madina ce kawai ba zai iya shiga ba da Makka. Allah ya tsare waɗannan. To ala ayyi halin dai dukkan ainihin dujal, an gane, irin wancan ko kuma su waɗannan ɗin, Allah ya shiga tsakaninmu da su. Allah ya mana katanga ƙarfe da su. Don haka ainihin sai a gane wannan.
An gane? Akwai alamomi manya, akwai alamomi ƙanana. An fahimta ko? Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Yace zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wani ya taba mu, babu Yahudawa ne da Nasara? Akwai su mana. Yace ya aka yi malamai suka danganta su ga Yajuju da Majuju? Saboda a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su miƙe kafa kamar yadda suka miƙe kafa yanzu ba, suke yin abin da suka ga dama. An gane? Su sun san an fi ƙarfin su, musulunci ba wasa ba ne. Kuma waɗancan ba irin waɗannan ba ne wanda ba su ma san addinin su ba. Waɗancan sun karanta, sun san menene, sai dai kawai hasada. Allah ya ce sun san shi kai fiye ma da yadda suka san 'ya'yansu, abin da yake kawai hasada ce wanda ke min inda anfusihim, shi yasa ba su yi imani da shi ba. Don me za a ce Balarabe ne zai zama annabin ƙarshe ba a cikin su ba, so wanda ainihin su ne Allah ya fi aiko annabawa a cikin su, don me annabin ƙarshe ba zai zama a cikin su ba? Wannan shine kawai dalili. An gane ko? Kaga a wancan lokaci da mutum ya ce kula sai a ce cas kawai, ba wani wanda ya isa ya daga hannu ya ce sai abin da shi yake so za a yi. Duk wasu daula ma wanda suke ainihin manya-manyan, Allah ya rusa su a lokacin, irin su Rome, irin su Farisa. Sun gane ko? To yanzu ko kaga ai su ne 'yan sandan duniya, su ne alƙalan duniya, su ne sojojin duniya, sai abin da suka ga dama shine za a yi. An gane ko? Da ke an fara mai musu da martani a can ɗin ma, Allah ya fara haɗa ainihin kawunan su cewa wata ƙasa ɗaya ta zakalkale tana so ta zama ita ce wuƙa da nama a duniya ma baki ɗaya, su ba za su yadda ba. An gane? To saboda haka sai a yi hattara. A wannan fahimta ce ta malamai yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wasafa ainihin Dujal. Misali, ya ce mutum ne wanda yake mai shafaffen kafa kuma idonsa ɗaya ne. To wanda ma sai malamai suka ce to ido ɗaya, ai waɗannan ma idonsu ɗaya ne, domin duniya kawai suka sa a gaba, ba su da idon ganin lahira. Mai ido biyu shine yake ganin duniya ya ga lahira. An gane ko? Ya alamuna zahiran min alhayatid duniya. Allah ma ya yaba musu a wannan, ya ce ba abin da suka sani illa rayuwar duniya. An gane ko? Allah da ya halice su ya ce eh, haka suke, amma wahum anil akhirati hum ghafilun. Marafkana ne game da al'amarin lahira, ba ruwansu da ita, ba ta dame su ba. Saboda haka tunda an ce ido ɗaya, to a zahiri yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana da ido ɗaya, ce zai ce shi ubangiji ne, ce ubangiji ko ba ido ɗaya gare shi ba. Saboda haka zai rinka ainihin yawo, in an ce ga yadda Allah yana kashewa ya raya, sai ya kashe mutum kuma nan take mutum ya tashi. Allah ya bashi wannan dama. Nan take zai ce a yi ruwa kuma a yi, Allah ya bashi irin wannan damar. To duk malamai sun fassara suka ce ai ruwan shine irin wannan dai kuɗaɗe da ake watsawa mutane tsaba don a kama kaji. An gane ko? Don haka ainihin yanayin shiga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wasafa shi, kuma cewa a ƙarshe akwai wani wanda Allah zai aiko da ake kira Mahadi. An gane? Ba wancan Muntazir ba na mutum 12 da wasu suke cewa shine ya ɓoye, dama yana nan yana cikin kogon dutse zai fito. A'a, ba shi ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai aiko wani mutum wanda sunan shi irin sunana ne, kuma daga cikin zuri'a ta yake, shine ainihin zai zama ajalin wannan Dujal, shi zai kashe shi. An gane? Daga cikin alamomi akwai saukar Annabi Isa alaihi salam. Allah ya samu dace. Saboda haka sai a gane. Na'am.
Malam, a dangane da Yajuju Majuju, ya dangantakan kisan da na Zulkarnain ba an ce za su yi.
Eh. Ya ce menene dangantakansu da Zulkarnain? Allah ya gaya mana cewa Zulkarnain ne ya sa ainihin bango a tsakaninmu da su, wanda ainihin wancan wuri da ya je waɗannan mutane sun kai kuka don Allah ka taimake mu. Ya ce to ku taimaka min da ainihin ƙarfinku, a kawo ainihin abin nan duwatsu, a kawo ainihin ƙarfe a narkar da shi. Bayan an yi wannan gini, wata ran aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwance sai ya tashi ya ce al'umma ta halaka. Aisha ta ce menene? Ya ce su ainihin Yajuju da Majuju ne sun yi wata ƙofa a wannan bango wanda aka ainihin abin nan Zulkarnaini ne yayi tsakanin mu da su. An gane? Sun yi yar ƙofa wacce ainihin alamar tashin kiyama da ya zo kenan, saboda haka za su shigo. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za su shigo ko halakar da jama'a, cinye ainihin abincin mutane. Ce to ai gashi su ma waɗannan din.
Duk inda kuke da wani abu sun bi sun kwakule sun kai garin su. Ko kuna noma auduga da gyada suke kwashewa, man fetur su suke ɗebewa, duk abin da Allah ya baku na arziki sun kwashe. Wannan malamai suka ce kai, waɗannan dai su ne dai wannan da Yajuju da Majujin nan. Gane ko? Allah ya tsare, Allah ya samu dace. Eh. Wanne? A ya ce kamar magana Annabi Isa cewa na ce zai dawo, zai dawo. Akwai hadisai wanda suke ingantattu. Su ba su da wani hadisi wanda yake ingantacce. Logic ko kuke cewa Turawa. In ya dawo to a me zai dawo? Ina ruwanka? A gane? Shin annabi ne ko malami ne? Shi ne kawai logic, wayo. Shi ko musulunci ya fi ƙarfin haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ba da labarin zai dawo ne. Hadisai ne ingantattu, ba wanda yake shakka ingancin su. Kun gane ko? Saboda haka sai a bincika. Na'am? Wasu ba mu baka labarin su ba.
To ina su wanda suka samu suka cewa Allah ya samu annabawa su kuma ina suka samu?
A ya ce ina wasu suke cewa an samu annabawa 100,000 da 4,000 da ina suka samu nasu? Rajiman bilgaibi za mu ce. Ba inda aka ba da labarin cewa adadin su kenan. Gashi dai duk nassin Qur'ani ya ce mun baka labarin wasu, wasu ba mu baka labarin su ba. An gane? Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma bai taba kayyade su cewa ga adadin su ba. Su ma ba mu san da suka samu nasu ba. An gane? Gaibi ne. Kuma Allah bai bayyana shi ba, ballantana ya zama ainihin zahiri. An gane ko? Babu adadin su, Allah kaɗai ya sani. Allah ya samu dace. Ma'anar la ilaha illallah, la ma'budu bi haqqin illallah, ba wani wanda ya cancanci a bauta mishi sai Allah. An gane? Yace fiha nafyun ilahiyya an gairi lahi wa ithbatuha lillahi wahdahu. A ciki in an cika la ilaha, kamar an ce ba wani abu da za a bautawa kenan. Ko la ilaha, an kore duk wata bauta. To kuma ya ce kaga an kore ta ga kowa kenan wanda ba Allah ba, sai kuma aka tabbatar wa Allah kawai, aka ce illallah, sai shi kadai, ga istithna'i ya zo, banda shi babu wani wanda za a bautawa. Kaddara ana bautawa wani wanda ba shi ba, bai ce a bauta mishi ba, kuma bai yarda da wannan bauta da ake yi ba. Har ma yana cewa wanda duk ya mutu akan wannan, a wannan hali, to shi da gafara Allah har abada, azaba kuma ta gaba ta fi ta baya. An gane? Dangi dangi irin na azaba za a yi ta azabtar da shi, ba za ta yanke ba har abada. Ko wanda inna Allah la yaghfiru an yushraka bi, Allah bai gafarta ma wanda ya shirka, wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, yana gafarta wa wanda ba wannan ba kuma sai ya ga dama. An gane ko? Saboda haka ainihin sai ya hatara. An kore wa kowa, an tabbatar wa Allah kenan, babu wani wanda za a bauta wa sai Allah. Ubangiji yana cewa fa'alam annahu la ilaha illallah, ka gane ka sani cewa babu wani wanda za a bauta wa sai Allah shi kadai. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, man qala la ilaha illallah mukhlisan dakhala aljanna. Wanda duk ya ce la ilaha illallah ya faɗe ta babu wasa a ciki, tsintsa haka abun yake a zuciyarsa, a aikace, ya ce to bai da wata makoma sai aljanna. Allah ya sa muna ciki. Ba faɗi kawai ba fa, dole aiki ya biyo baya, domin in ka faɗa kai aikin ma, aikin in bai dace da na manzo sallallahu alaihi wasallam ka yi banza. An gane? Sai ka yi kalmar kuma ka yi aiki, aikin kuma ya dace da irin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta, shine yake da garanti. Wani aiki wanda ba na Annabi ba shirme ne. An gane? Allah ya sauwake. Yace Annabi ya faɗi wannan sallallahu alaihi wasallam. Wal mukhlis, wanda ake nufi da wannan, huwa allazi yafhamuha, shine wanda ya fahimci ma'anar la ilaha illallah, wa ya'malu biha, kuma yana aiki da ita, wa yaɗu ilaiha, kuma duk kiran da zai zuwa ga wannan kalma yake kira. An gane? Qabla gairiha, gabanin wani abu, ba ruwan shi da wani in ba wannan ba. Li anna fiha tauhid, ta Allah yana ciki. Allazi khalaqa Allahu al-jinna wal insa, wanda Allah ya halicci mutum da aljani, li ajalihi. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam li ammihi Abi Talib, Annabi ya gaya wa kawunsa wanda ake cewa Abi Talib, Yace ko hina hadarahu al-maut, lokacin da mutuwa ta zo, annabi ya tsaya a gaban shi yana cewa ya am, ya kai kawuna, a baffana, qul la ilaha illallah, ka faɗi wannan kalma cewa la ilaha illallah, faɗe kawai. Ya ce kalimatan uhajju laka biha inda Allah, in kafa hujja a wurin Ubangiji cewa kai musulmi ne. An gane? Ka faɗi ainihin wannan kalma. Wa ba sai ya ki an ya kula la ilaha illallah, yake faɗin wannan. Ga ainihin abin da manya-manyan kafarai sa'o'insa suna gefe, kana ka mutu akan addinin yara, ka bar addinin ubanga, haka suke ta gaya mishi. Ce kai ala dini Abdul Muttalib kurin, akan addinin Abdul Muttalib shi zai mutu. Allah ya sauke. Shine ma Allah yake jan kunnen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Baka isa ka shiryar da wanda kai kake so ba, Allah shi ke shiryar da wanda ya ga dama, shi baya cikin wanda ya ga dama. Allah ya tsare mu, Allah ya sa mu cika da imani. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Baqiya Rasul sallallahu alaihi wasallam fi Makka 13 ama, 13 ama. Annabi ya zauna a Makka shekara 13. Yad'ul mushrikina, yana kiran mushrikai, qa'ilan yana cewa qulu la ilaha illallah, ku faɗi la ilaha illallah. Fa kana jawabuhum kama haka alquran anhum, ya ce jawabin su kamar yadda alqur'ani ya ba mu labari, abin da suke cewa kawai wa ajibu an ja'ahum munzirun minhum wa qala alkafiruna hadha sahirun kadhab. Wai suna mamaki don ainihin mai gargaɗi ya zo daga cikin su, ba aiko bako ba, ba aiko mala'ika ba, ba aiko aljani ba, ba aiko dodo ba, daga cikinsu aka zaɓi wani aka ce shine ainihin manzon, shine yake ba su mamaki. Kuma kalmar da kafirai ke faɗi shine cewa shi mai sihiri ne kuma shi makaryaci ne. Allah ya sauke. Wai suna cewa a ja'ala al-alihata ilahan wahida, a ce abin bautawa ɗaya ne kawai, to sauran ina za a kai su? Ka gane? Sai a ƙona. Dama ainihin itatuwa ne kuka har hada da sauransu, dabinon da aka narka kuma sai a cinye, ya zama abinci. An gane? Amma su mamaki suke, a ja'alal alihata ilahan wahida, ya sanya ainihin abin bauta ya zama abin bauta ɗaya kawai. Inna hadha la shay'un ujab, wannan akwai abin mamaki. An gane? Su a wurin su fa wan talaqa al mala'u minhum an imshu wasbiru ala alihatikum, sai manya manyan wanda za a yi rigima da su a lahira suna tsine ma juna da su da mabiyansu, sai suka shiga cikin jama'a suna cewa ku yi ta haƙuri akan ainihin abubuwan bautar ku. An gane? Yace inna hadha la shay'un yurad, abin da ake buƙata kenan a wurin ku haƙuri, ku ƙyale waccan magana da yake yi cewa a bautawa wani abin bauta shi kadai. A'a, wanda kuka gada a wurin iyayen kuɗin nan ku riƙe shi kam kam, kar kuma saurare shi. Abinda manya manyan suke gaya musu kenan, maimakon su yi musu wa'azi su nuna musu gaskiyar abin da shi ya zo da shi. An gane? Allah ya sauke. Wai wasbiru ala alihatikum, ku yi haƙuri akan gumakanku. Inna hadha la shay'un yurad, haka ake so a wurin ku. Ma sami'ina bi hadha fil millati al-akhirah in hadha illa ikhtilaf. Ba mu taba jin wannan ba a wurin iyayenmu da suka gabata, su ce wai a bautawa wani Allah shi kadai. Wannan kirkira ce kawai, ƙarya shi ce, shi ya kirkiro yake cewa wai wani Allah ne ya aiko shi. An gane? Manya manyan makarin laili kenan wannan har makircin dare da rana. A lahira za su tuna musu ce ku ne kuka dilmiyar da mu, kuka sa ainihin muke bin wannan ainihin son zuciya. Allah ya sauke. Li'anna al-arab fahimu ma'anaha, ya ce larabawa sun fahimci ma'anar la ilaha illallah, don haka ma suke cewa ba za su bauta abin bauta shi kadai ba. An gane? Wa anna man qalaha la yad'u ghayra Allah, wanda ya yarda da la ilaha illallah to ba zai taba bauta ma wani wanda ba Allah ba, ba zai taba yarda da hukuncin wani ba sai na Allah. An gane? Fatarakuha, suka bar wannan kalma, walam yaquluha, ba su faɗe ta ba. Qala Allah ta'ala, sai Ubangiji ya ce innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbiru. Idan aka ce musu la ilaha illallah, girman kai sai ya ɗauke su, don me za a ce a bauta wani Allah shi kadai? An gane? Wa yaquluna, suna cewa, an gane, a inna la tariku alihatana, wai a ce mu mu bar ainihin gumakanmu, li sha'irin majnun, ga mawaki ainihin mahaukaci. Wai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine wannan. Bal jaa bil haqqi wa saddaqa al mursalin, ya ce shi dai ku ne baku sani ba, amma Allah gashi ya wanke shi, abin da ya zo da shi gaskiya ne, kuma ainihin ya gaskata manzannin da suka gabace shi. An gane? Wani wa sadaqal mursalin gairin tashdid, annabawan da suka gabace shi wanda suka ba da labarin zuwan shi sun yi gaskiya. An gane? Don haka ku ne ainihin ba ku fahimce shi ba, don haka kuka kasa gane ma'anar la ilaha illallah. Wa ma'anar hadisi anna talaffuz bishahadati yastalzimu an yakfur wa yunkaru kulla ibadatin li ghairi Allah. Ce wannan abin da lafazi da kalmar la ilaha illallah, an gane? Kin yin lafazi da kalmar la ilaha illallah yana kafirtarwa, kuma Kalmar la ilaha illallah tana ainihin kin ko faɗinta yana kyamar ainihin wani abu wanda ba a bauta Allah shi kadai ba. Kadu ayila amwat, kamar roƙon wanda suka riga suka mutu, wa gairihi, da waninsa. Akwai irin wannan jahilci yakan sa mutum ya je makabarta ya yi ta roƙo, a bashi kaza, a bashi kaza, a bashi kaza. An gane? Amwatun gairu ahya, matattu ne ba rayayyu ba ne, ko suna raye babu abin da za su iya maka. An gane? Don haka addu'a Allah ake wa, ba a roƙon kowa sai Allah. Maka ka ya ilu, zamza ya ilu, ramka ya ilu, wannan a aljanun ma ba aljanu ba ne, surkulle ne kawai aka kirkira ake faɗi, ba Allah ake kira ba. An gane? In kuma ka kwana 100 kana kiran Jibrilu, Jibrilu ba abin da zai maka, Mika'ilu ba abin da zai maka, Asarafilu ba abin da zai maka, Azra'ilu ba abin da zai maka, sai dai in lokaci ya zo ya zare maka rai. Shine kawai, ba abin da zai maka sai Allah shi kaɗai, shine zai maka ainihin wani abu. Don haka addu'a ba a roƙon kowa, Allah ake roƙo shi kaɗai. Qala Ibn Rajab, ya ce al-ilah huwa alladhi yuta'u, wanda aka ce ilah shine ake wa da'a, wala yu'sa, ba a saba mishi, haibatan lahu wa ijlalan, saboda ainihin kwarjininsa da kuma ainihin girmama shi da ake yi. Don haka Allah shi ya cancanci aimar wannan. An gane? Wa mahabbatin wa khawfin wa raja, shi ake jin tsoro, shi ake soyayya a gare shi, shi ake jin tsoro, kuma shi ake fatan wani abu a wurin shi. Wa tawakkulan alaihi, dogaro kuma gaba ɗaya gare shi ake, duk dai wanda ake bautawa. Wanda ba wannan ba to bai cancanci a bauta mishi ba. Wa su'alan minhu, roƙo shi ake wa, wa du'a'an, addu'a shi ake wa. Wala yasluhu hadha kulluhu illa lillahi azza wa jalla, dukkan wannan ba a yi ma wani sai Allah shi kaɗai, shi ya kyautatu a yi ma. Faman ashraka makhluqan, wanda ya hada Allah da wani, fi shay'in, a cikin wannan, min hadhihi al-umur, daga waɗannan al'amura, allati hiya min khasa'is ilah, wanda Allah kaɗai yake banta da wannan sifar shi ce, kana zalika qadhan fi ikhlasihi, wannan ya zama akwai ainihin babin nan batanci a cikin ainihin abin nan ikhlasinsa. Fi qawlihi ta'ala la ilaha illallah, wa kana fihi min ubudiyyati al-makhluq, a cikin wannan kuma ya zama yana bauta ma wani wanda ba Allah ba, bi hasbi ma fihi min zalika, saboda abin da yayi na wannan wani abu da ya ɗauka ya ba wani wanda ba Allah ba. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, annabi yana cewa laqinu mautakum la ilaha illallah, fa innahu man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna yawma min ad-dahr, wa in asabahu qabla dhalika ma asabahu. An gane? Kaga kenan wanda ya mutu da imani ba zai dawama a wuta ba, shi kuma azaba dai za a yi mar gwargwadon laifinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku rinka gaya wa wannan za su mutu daga cikin ku, marasa lafiya kenan, wanda suka kai gargara, kuka ga alamar mutuwa, sai ku rinka cewa la ilaha illallah. An gane? Ku rinka faɗi ko sa samu su faɗa. Yace domin duk wanda kalmarsa ta ƙarshe ta zama la ilaha illallah, to ya ma shiga aljanna. Wata rana zai shiga aljanna ko mun daɗewa, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk da cewa ko da wani abin da ya same shi ya same shi. An gane? Ma'ana wani laifi, kila haƙoƙin jama'a ya sa ainihin an turbude shi, kuma wahala ce wacce take ainihin minti ɗaya ma mutum bai iya ɗauka, ballantana mutum ya ce eh kuma shi kenan, ashe kaman kurkuku ne za a je a fita. A'a, ba irin nan ba ne cewa wani zai je rinka kai ma abinci. A ina, abinda waɗancan suke sha shi zaka sha. Allah ya sauke, Allah ya tsare mu. An gane ko? Saboda haka, amma duk da haka dai annabi sallallahu alaihi wasallam, rawahu Ibn Hibban fi sahih. An gane? Wa sahahu Albani fi sahih al-jami'. Shi hadisi ne wanda yake ingantacce, wanda ainihin Ibn Hibban ya ruwaito shi. Lokaci yayi malam?
Yayi, har ya wuce.
To, bari a kira sallah. Kwana biyu yau amarya ce ke girgi ba.